لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 27 ga watan Almuharram shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan biyu shekara ta 2007 miladiya. Ko da rage wannan fankar? Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Ahkamul Jana'iz. Ina jin mas'ala ta ƙarshe da muka karanta ita ce wa yusra'u lahu an yarfa yadayhi fi takbiratul ula, haka ne ko? Yau za mu tashi mas'ala ta 77, thumma yaqra'u aqibat takbiratul ula. Wannan kuma shine darasi na 28. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ثم يقرأ عقب التكبيرة الأولى فاتحة الكتاب وسورة، لحديث طلحة بن عبد الله بن عوف قال: صليت خلف ابن عباس رضي الله عنه على جنازة، فقرأ بفاتحة الكتاب وسورة وجهر حتى أسمعنا، فلما فرغ أخذت بيده فسألت فقال: إنما جهرت لتعلموا أنها سنة وحق. أخرجه البخاري وأبو داود والنسائي والترمذي وابن الجارود والمنتقى والدارقطني والحاكم، والسياق للبخاري والزيادة الأولى للنسائي، وسندها صحيح، وابن الجارود منها ذكر السورة، ولهما الثالثة بسند صحيح، وللحاكم الثالثة من طريق أخرى عن ابن عباس.
الثانية. وللحاكم الثانية.
وللحاكم الثانية من طريق أخرى عن ابن عباس بسند حسن.
Jamil. Bayan mutum ya yi kabbara ta farko wadda tana kunshe da ɗaga hannu, sannan kuma ya ɗora hannun dama akan na hagu, ya ce summa ya qara'u aqiba takbiratul ula fatihatul kitab. Yana kammala kabbara ta farko wadda ita ce takbiratul ihram, sai ya karanta Fatiha wa suratan, da surar da ya so cikin surori. Wato wannan na nuna kenan salatul jinaza ba a yin du'a'ul istiftahi a cikinta, wato addu'ar buɗe sallah, wanda inda wata sallah ce ba ita ba, mutum zai zaɓi ɗaya cikin adiyatul istiftah ya buɗe da ita. To amma wannan yana kammala kabbara kawai abin da zai yi sai ya Fatiha sannan ya karanta sura. Li hadisi Talha ibn Abdullah ibn Auf, domin hadisin Talha ibn Abdullah ibn Auf kala ya ce: صليت خلف ابن عباس رضي الله عنه على جنازة. ناي صلى أبايا عبد الله بن عباس bisa wata gawa. Wato Abdullahi dan Abbas shine limami, mu muna cikin mamu. Fa qara'a bi fatihatil kitabi wa sura, sai ya karanta fatihatul kitab, wato Fatiha kenan, sannan kuma ya karanta sura. Wa jahara, kuma ya bayyana karatu, hatta asma'ana, har sai da ya je da mu sautinsa, wato mun ji karatun fatiharsa, wato kenan ya nuna ba sirranta waye ba. Falamma faraga, yayin da ya kammala sallah, aqadtu bi yadihi, sai na kama hannun shi irin mu gaisa ko kuma alamar ina son in tambaye shi wani abu. Fa sa'altuhu, sai ne masa tambaya. Fa qala, sai ya ce: inna ma jahartu li ta'lamu annaha sunnatun haqq. Na bayyana karatun Fatiha ne a fili dan kusan cewa sunna ce kuma gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Wato sai wannan ya nuna al-aslu fil qira'ati fi salati ala al-janaza al-israr. Asali shine mutum zai karatu a sirrance. Don a nan gurin Abdullahi dan Abbas ya faɗi sababin bayyana shi, sababin bayyanawa don ya karantar da mutane don su gane cewa sunna ce, ba kuskure aka yi ba. Idan wata rana sun ji wani ya karanta Fatiha, kar su ɗauka laifi yayi. Sannan kuma abin ya nuna mana kenan wato umumin da ke cikin la salata Liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab ya shafi hatta salatul janaza. Wani hadisi Bukhari ya rawaito da Abu Dawud da Imam An-Nasa'i da Tirmidhi wa Ibn al-Jarud da kuma al-Imam Ibn al-Jarud a cikin littafin sa Al-Muntaqa. Wa Daraqutni da al-Imam ad-Daraqutni da Imam al-Hakim wa siyaq al-Bukhari. Zubin kalmomin da ke nan na Imam al-Bukhari ne. Wa ziyadatul ula lin-Nasa'i, amma ziyada ta farko ta cikin hadisi shine wa suratin wa jahara hatta asma'ana zuwa ƙarshen ta, wannan ta Imam an-Nasa'i ce. Wa sanaduha sahihun, sanadin wannan ziyada kuma sahih ne. Wa Ibn al-Jarud minha dhikr as-sura, Ibn al-Jarud shi ya ambaci faqara yufatul kitab ce wa suratin, amma bai ruwaito wa jahara hatta asma'ana zuwa ƙarshe ba. Wa lahuma as-salisatu bis-sanad as-sahih, wato shi Ibn al-Jarud da kuma Imamun Nasa'i suna da ziyada ta uku wadda ita ce maganarsa inna ma jahartu, ita ce az-ziyadatu salisa. Imamun Nasa'i da Ibn al-Jarud sun ruwaito ta da sanadi sahihi. Wa lil Hakim ath-thaniya, Imam al-Hakim yana da ziyada ta biyu min tariqin ukhra, ta wani hadisin daban, ta wata hanyar ta daban, ba ta hanyar Talha ibn Abdullah ibn Auf ba. Shi din ma kuma dai an Ibn Abbas, sanadin da take zuwa ga Abdullah dan Abbas, Allah shi kare da gare shi da sanadin haka. To wannan gwanintar ilimin hadisi ce Malam Albani ke mana, amma dai hadisi ne zai sahihi, wanda shi ne babban ribar mai karatu ya gano hadisin ya inganta dan yayi aiki da shi ko bai inganta ba. To hadisi ya inganta. Wato kenan ne mutum na iya karanta karatun Fatiha da sura a cikin sallar jinaza, kuma Abdullah da Abbas ya ce sunnatun wa haqqun, annaha sunnatun wa haqqun. Sai ce wa fil bab.
وفي الباب عن جماعة من الصحابة يأتي حديث أحدهم في المسألة التي بعد هذه.
Yake cewa a cikin wannan babi, idan ya ce fil bab yana nufin fi babi qira'atul Fatiha fi salati ala janaza, babin mas'alar karanta Fatiha a sallar gawa. Banda wannan hadisi da muka karanta na yanzu, an karɓo waɗansu hadisan an jama'atu min sahaba, daga wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya'ti hadithu ahadihim fil mas'alati allati ba'da hadhihi, hadisin ɗaya daga cikin wannan sahabbai zai zo nan gurin. Abinda Albani yake so ya ce mana, kar ku ɗauka hadisin Abdullahi dan Abbas shi kaɗai ne a mas'alar. Akwai hadisai daga wajen waɗansu sahabbai daban, amma mun kawo wannan mun takaita a kai dan dai kawai istidlal da kafa hujja shi kaɗai ma ya wadatar. Amma mai son bincikawa zai iya samu kuma daga waɗansu sahabban daban kuma dai ya inganta, ba daga Abdullahi dan Abbas ba ne shi kaɗai. Ɗaya daga cikin su ma hadisin sa zai zo bayan wannan mas'ala da muke ciki. ثم قال الترمذي.
ثم قال الترمذي عقب الحديث: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، يختارون أن يقرأ بفاتحة الكتاب أن يقرأ بفاتحة الكتاب بعد التكبيرة الأولى، وهو قول الشافعي وأحمد وإسحاق. وقال بعض أهل العلم: لا يقرأ في الصلاة على الجنازة، إنما هو الثناء على الله والصلاة على نبيه صلى الله عليه وسلم والدعاء للميت، وهو قول الثوري وغيره من أهل الكوفة.
Mumtaz. Imam Tirmidhi bayan ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin sana'a sunan sai ce hada hadisun hasanun sahih, wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan haka wani sashi na ma'abuta ilimi cikin sahabban manzon Allah suke, wato karanta Fatiha a sallar gawa, wa gairihim da waɗansu masu ilimi da waɗansu waɗansunsu, wato ma'abuta ilimi cikin waɗanda ba sahabbai ba. A sahabbai akwai masu aiki da wannan hadisi, ha kuma a cikin waɗanda ba sahabbai ba. Yaktaruna an yi qura bi fatihatil kitab ba'da takbiratul ula, suna ganin zaɓin su ne mutum ya karanta Fatiha bayan kabbarar farko. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Imam Tirmidhi ya ce haka ma Imam Shafi'i ya faɗa da Imam Ahmad dan Hanbal da kuma Ishaq ibn Rahuya. Wa qala ba'd ahli al-ilm, amma wani sashi na ma'abuta ilimi suka ce la yuqra'u fi salati 'ala al-janaza, ba wani karatu da ake yi na Qur'ani a sallar gawa, in ji wasu malamai. Innama huwa sana'u 'ala Allah, Kawai abin da za a yi yabon Ubangiji, wassalatu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wa du'a lil mayyit, da kuma yin addu'a ga shi mamaci. Wa huwa qawlu Thawri, wannan ita ce maganar Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri wa ghairihi, da wannan sa min ahli kufa, daga cikin malaman Kufa. An gane? Wato kenan mas'ala ce khilafiyya, shin ana karanta Fatiha a sallar gawa ko ba a karantawa? Mas'ala ce khilafiyya. Wasu malamai cikin sahabbai da tabi'ai sun tafi akan za a karanta Fatiha, kuma daga cikin ma sauran ragowar su mashahuran malamai akan wannan matsala akwai Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Hanbal da Ishaq ibn Rahuya. Waɗansu malamai suka ce ba za a yi karatun Qur'ani ba ma gaba ɗaya, kawai da za a yi Ubangiji, za a yi salati ga Annabi, sai kuma addu'a ga shi mamaci. Ina ba dan fahimta. Ya bayyana gare ku a fili cewa za a yi shi ne zance rajihi saboda mai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Abdullahi dan Abbas da yayi abin aikace ya ce na yi haka li ta'lamu annaha sunnatun wa haqqun. To duk lokacin da sahabi ya ce abu kaza sunna ne, baya nufin sunnarsa, yana nufin sunnar Annabi. Wannan kaida ce a wajen malamai. In sahabi ya ce kaza yana daga sunna, ba wai sai ya ce min sunnati Muhammad ba. In ya ga dama zai ce kaza min sunnati Muhammad, amma da ce kaza min sunna, abu kaza yana daga sunna, kai tsaye ma yayi shiru. To ai sahabi baya itikadin akwai wata sunna daban in ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shahararre ne wajen malamai. Qawlu sahabi min sunnati aw nahaw umirna hukmuhu ar-raf'u walau ba'da an-nabi qalahu bi asri ala as-sahih wa huwa qawlun akthari wa qawluhu kunna nara in kana ma' asr an-nabi min qabili ma rafa. Wato idan sahabi ya ce yana daga sunna, an gane ku, ko sahabi ya ce an umarce mu da kaza, to wannan daidai yake da hadisi mai rufu'i a ce annabi ya ce ko annabi ya aikata. Dan an umarce mu, waye zai umarce su? Ko da bai faɗi sunan ba, annabi ne al'amir, yana daga sunna, sunnar annabi kenan. Haka yan sahabi ya ce mun kasance muna aikata kaza a lokacin annabi, to ko da bai ce annabin ya yi ba ko ya ce mu yi ko ya ganin muna yi, daidai yake da ce ya yi ko ya ce mu yi ko ya ganin muna yi, bai hana mu ba. Mun kasance a lokacin annabi muna kaza, duk wannan hukuncin sa shine hadisi marfu'i. An gane ko? Qultu.
قلت: وهذا الحديث وما في معناه حجة عليهم. لا يقال ليس فيه التصريح بنسبة ذلك إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لأننا نقول إن قول الصحابي من السنة كذا مسند مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم على أصح الأقوال حتى عند الحنفية. بل قال النووي رحمه الله في المجموع: إنه المذهب الصحيح الذي قاله جمهور العلماء من أصحابنا في الأصول وغيرهم من الأصوليين والمحدثين. قلت: وبهذا جزم المحقق ابن الحمام في التحريم، وقال شارحه ابن أمير الحاج: وهذا قول أصحابنا المتقدمين، وبه أخذ صاحب الميزان والشافعية وجمهور المحدثين.
Yace in ji malam Albani, wa hadha alhadith wa ma fi ma'anahu hujjatun alayhi. Hadisin na makaranta na Abdullahi dan Abbas ya zama hujja kan waɗancan mutane da suke cewa ba a karanta Fatiha sai dai a yi yabon Allah da salatin Annabi a wajen sallar gawa. Hadisin ya zama ya kwankwashi kansu kenan, saboda mai la yuqalu laysa fihi tasrih bi nisbati zalika ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar a zo a ce a yo ai a hadisin ba ce annabi ne yayi ba, ta aka Abdullahi dan Abbas ba ne yayi. Li'annana naqulu, dan ko ka ce haka za mu ce da kai, inna qawla as-sahabi min sunnati kaza, idan sahabi ya ce yana daga sunna yin kaza, musnadun marfu'un ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan daidai ke da hadisi mai sanadi zuwa ga annabi. Ala asahhi al-aqwal, a bisa gazancen da shi yafi inganci, hatta inda al-hanafiya, hatta a wajen su ahlul kufa. Yawanci akan ce hanaf ko ce ahlul kufa, idan ce ahlul kufa ma ana nufin ashabu Abi Hanifa. Can da aka ce huwa qawlu Thawri wa ghairihi min ahlul kufa, ana nufin mutanen Abu Hanifa kenan. Bal qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa ma a cikin littafin al-Majmu' ya ce innahu al-madhhab as-sahih, wannan shine ingantacciyar mazhaba allazi qalahu jumhur ulama min ashabina, Wanda mafiya rinjayen malamai suka tabbatar ko da a cikin mazhabar mu, yana nufin mazhabar su ta Shafi'iyya, fil usuli, a cikin usul ɗinsu, wa ghairihim, da waɗansun su, min al usuliyyin wal muhaddithin, cikin malaman usul fiqh da malaman hadisi, duka suna ɗaukar cewa in sahabi ya ce kaza yana daga sunna, kawai daidai ke da hadisi marfu'i. Abinda Imam Nawawi ke nufi kenan. Wannan ita ce maganar su in Shafi'iyya, ita ce maganar ma wanda ba su ba cikin jumhurin malamai. Wato kenan a nan gurin kamar Malam Albani na nufin ya ku mutanen Abu Hanifa da kuke ganin karanta Fatiha ba sunna ba dai ba dan kuna ganin babu hadisi daga Annabi. Yo ai mu da ku mun yadda cewa in sahabi ya ce yana daga sunna, daidai ke da ce Annabi ya ce. Saboda haka muna da hadisi da za mu kafa maka hujja kan cewa aikin can na Abdullah da Abbas daidai ke da hadisi marfu'i, tunda ya ce li ta'lamu annaha sunnatun wa hasha. Kun gane? Qultu, Albani ya sake cewa wa bihadha jazama al-muhaqqiq Ibn al-Humam, babban malamin nan mai bin diddigin dalilai da ake kira Ibn al-Humam, shi ma haka ya tabbatar. Wani malami ne cikin malaman mazhabin Abu Hanifa wanda baya da ra'ayin da wani mazhaba irin yadda sauran yan Hanafiya suke. Shi ma ya tabbatar cewa eh, lalle wannan mas'ala haka take, wato idan sahabi ya ce na daga sunna, to wannan ya zama daidai sunna, daidai annabi da a ce Annabi ya ce kai. Haka ya tabbatar cikin littafin at-Tahrir. Wa qala sharih Ibn Amir Hajj, mai sharhin littafin wanda shine Ibn Amir Hajj, shi kuma ya ce wa hadha qawlu ashabina al-mutaqaddimin, wannan shine zancen ma'abutan mu yan Hanafiya, magabatan su ma na da, ba ma yan ƙarshe ba. Wa bihi akhadha sahibul mizan, da shi sahibul mizan ya riko wa Shafi'iyya da Imam Shafi'i wa jumhurul muhaddisin da kuma ragowar mafiya yawa cikin malaman hadisi. Ma'ana dai sananne ne a wurin su kawai idan sahabi ya ce yana daga sunna, to sunnar Annabi kenan. Qultu, Mala Albani ce:
قلت وعليه فمن العجائب ألا يأخذ الحنفية بهذا الحديث مع صحته ومجيئه من غير ما وجه، ومع صلاحيته لإثبات السنة على طريقتهم وأصولهم. فقال الإمام محمد في الموطأ: لا قراءة على الجنازة، وهو قول أبي حنيفة، ومثله في المبسوط للسرخسي. ولما رأى بعض المتأخرين منهم بعد هذا القول عن الصواب ومجازفته عن الحديث
ومجافاته.
ومجافاته عن الحديث، قال بجواز قراءة الفاتحة بشرط أن ينوي بها الدعاء والثناء على الله، وإنما اشترطوا ذلك توفيقا منهم بزعمهم بين الحديث وقول إمامهم، فكأن قوله حديث آخر صحيح ينبغي قرنه مع الحديث الصحيح ثم الجمع بينهما. ومع أن هذا الشرط باطل في نفسه لعدم وروده، فإنه يبطله ثبوت قراءة السورة مع الفاتحة في الحديث، وهي مطلقة لا يمكن اشتراط ذلك الشرط فيها أيضا.
Malam ya ce yana daga abin ban mamaki Allah ya akhudha al-hanafiyatu bi hadha al-hadith, ya Hanafiya suke riko da wannan hadisi, gashi karar sun gan shi cewa ya halatta karanta Fatiha, amma su ce su ba za a karanta ba sai dai as-salatu ala Allah wa salatu ala rasulillah. Ai ba Allah dai da wadansu kalmomi a kuma yi wa Annabi salati, amma ba za a karanta Fatiha ba. Yace wannan abin mamaki ne, ma sihhatihi, tare da ingancin hadisin, wa maji'ihi min ghairi ma wajhin, ya kuma zo ta hanyoyi daban-daban ba ma ta Abdullahi dan Abbas kadai ba. Wa ma salahiyatihi li isbati sunnah, kuma hadisin ya ingantu a tabbatar da sunna da shi ala tariqatihim, bisa ga hanyar su ɗan Hanafiya ta tabbatar da hadisi, wa usulihim, kuma bisa ga dacewa da usul na mazhabarsu, shika-shikan da suka gina mazhabarsu a kai. Fa qala al-imam Muhammad fil Muwatta, wannan al-imam Muhammad yana da littafi mai suna al-Muwatta. Kun san banda littafin Imam Malik mai suna al-Muwatta akwai muwatta'at daban-daban, to amma dai wanda Allah ya rubuta masa kabuli ba kamar na Imam Malik. Imam Muhammad ya faɗa cikin littafin sa al-Muwatta, ya ce la qira'ata 'ala al-janaza wa huwa qawlu Abi Hanifa. Yace ba za a yi karatun Qur'ani ba wajen sallar gawa, kuma wannan ita ce magana Abu Hanifa. Wa mithluhu fil Mabsut, haka kwatan ƙwace wannan magana ta zuwa cikin littafin al-Mabsut na as-Sarakhsi, wanda shine mafi girman littafi da aka wallafa a mazhabin Hanafiya.
Walamma ra'a ba'd al-mutaakhirin minhum bu'da hadha al-qawl an as-sawab, yayin da waɗansu malaman ƙarshe 'yan Hanafiya suka ga yadda wannan magana ta su ta yi nesa da daidai, wa mujafatahu an al-hadith, kuma ta saba wa hadisin annabi, ta yi nesa da hadisin annabi, qala bi jawazi qira'at al-fatiha. To wannan sashi sai suka so su dan jawo maganar malaman su din ta dan yi kusa da hadisi, ta yadda ba su ƙyale hadisin gaba ɗaya ba, amma kuma maganar malaman tasu ma kuma ba su wargar da ita ba. Sai suka ce eh, ja'iz ne karatun Fatiha. Kaga ba sunna bace, dan ja'iz abin da ka iya yi kuma ka iya bari. Duba dan Allah, wai dan suna so su dace da mazhaba. Suka ce eh, karatun Fatiha ya halatta, amma bi sharti an yana bi addu'a wa sana, amma ya kasance lokacin da kake karanta Fatihar niyyar ka ta zuci shine yaban Allah, ba karatun Qur'ani ba. Ka ji rikici da girma Allah. Wannan kalmomin da suka ƙunshi yabo su kai ka niyyata, su ka kulla niyya a kansu, amma ba wai karatun Qur'ani kake ba. Wa inna mashtaratu zalik, sun sharɗanta hakan ne tawfiqan minhum bi zamihim bainal hadith wa qawli imamihim, dan suna ƙoƙarin hada kan hadisin da kuma maganar limamin mazhaba, dan kar hadisi ya ci karo da maganar limamin mazhaba. Tunda limamin mazhaba ya ce ba za a yi karatun Fatiha ba sai dai a yabi Allah kadai, to sai suka ce to kai karanta Fatiha dan da hadisi ya ce ya ce, amma kar kai niyyar karatun Qur'ani, sai dai kai niyyar mai yaban Allah. Kaga an yi tawfiki, an hada kai tsakanin maganar limamin mazhaba da kuma wato hadisin annabi. Fa ka anna qawluhu hadisun akhar sahih, kai ka ce ita kanta ma maganar shugaban mazhaba din wani hadisin ne na daban sahihi, yambagi qarnuhu ma al hadith sahih, wanda ya kamata a gwama shi tsakanin su da hadisin sahihi daga annabi, sun maljam'u bainahuma, sannan ai ƙoƙarin hada su ai aiki da su. Ai inda a ce hadisi ne ya zo da wancan magana, to shi ne zaka ƙoƙarin mai jami'i, amma wanda ba hadisi ba sai ka ƙoƙarin abin nan kawai ga wanda hadisi ga wuce, ba ruwanka da wata magana kuma ta daban. Wa ma anna hadha shart batil, tare da cewa wannan sharadi da suka kawo sharadi ne rusasshe fi nafsihi a karan kansa, li adami wurudihi, tunda bai zo cikin hadisi ba, fa innahu yubtiluhu thubutu qira'ati sura ma al-fatiha. To kuma abin da zai rushe musu wannan sharadin, shi hadisin ba karatun Fatiha kadai nuna ba, har sura kuma za a karanta. To su kuma bisa ga sharadin nan nasu kuma sun rushe karatun mai karatun Fatiha, sun ce kawai in dai kai sura din to kuma ka karanta kai Fatiha kadai, ba za ka karanta sura ba, kuma a Fatiha ma za ka yi niyyar as-sana. Fa innahu yubtiluhu thubut qira'ati surati ma al-Fatiha, tabbatuwar karatun Fatiha tare da sura ya rushe wacce maganar ta su. Wa hiya mutlaqatun la yumkinu ishtirat zalika ash-shart fiha aidan. Ita ko surar an kawo ta ne mutlaqa, duk surar da ka ga dama, domin da an ce qul huwallahu ahad sun ce to ai ita ma ka iya karanta ta da nufin yabo. To idan kuma to amma sai aka ce sura ka kowace, to kaga idan mutum da kula ya kafin kaga ita ba yabo ba ne, kuma dai ba za su ce ba ta yi ba ko dan hadisin ya hada su gaba ɗaya. Kun gane ai. Sai ma da ya ce me?
وعندهم عجيبة أخرى، وهي قولهم إن قراءة سبحانك بعد التكبيرة الأولى من سنن الصلاة على الجنازة، مع أنه لا أصل لذلك في السنة كما تقدم التنبيه على ذلك في الحاشية. وقد جمعوا بين إثبات ما لا أصل له في السنة وإنكار مشروعية ما ورد فيها. وإن قلت قد قال المحقق ابن الهمام في فتح القدير: قالوا لا يقرأ الفاتحة إلا أن يقرأها بنية الثناء، ولم تثبت القراءة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأقول وهذا القول من مثل هذا المحقق أعجب من كل ما سبق، فإن ثبوت القراءة عنه صلى الله عليه وسلم مما لا يخفى على مثله مع وروده في صحيح البخاري وغيره مما سبق بيانه، ولذلك فإنه يغلب على الظن أنه يشير بذلك إلى أن الحديث لا ينهض دليلا على إثبات لا ينهض دليلا على إثبات القراءة لقوله فيه سنة، بناء على الخلاف الذي سبق أن ذكرناه.
La yanhadu.
وإن كان الأمر كما نظن فهذه عجيبة أخرى، فإن مذهبه قول الصحابي سنة في حكم المسند المرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما تقدم نقله من كتابه التعريف، وقد جروا على ذلك في فروعهم. فخذ مثلا على ذلك المسألة الآتية. قال في الهداية.
Karanta.
إذا حملوا الميت على السرير أخذوا بقوائمه الأربعة، بذلك وردت السنة. وقال الشافعي: السنة أن يحملها رجلان، يضعها السابق على أصل عنقه والثاني على أصل صدره. قال ابن الهمام في صدد الرد على ما نسبوه إلى الشافعي: قد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم خلاف ما ذهبوا إليه.
Ma wa indahum ajibatun ukhra. Wato su yan Hanafiya suna da wani abun mamaki mana daban da wancan. Wancan dai da muka karanta kowa ya san lalle abun mamaki. Kokarin hada kai tsakanin maganar annabi da ta limamin mazhaba dan kansu ci karo da juna. Kaga an kawo limamin mazhaba maganar su ta zama daidai da mai daidai da annabi, wanda wannan kuskure kuskure. Domin annabi shine almatbu, duk wanda ba shi ba ya zama mai tabi. To amma lokacin da ka hada maganar shi to ka sa su zama kunnan doki kenan. Wa indahum ajibatun ukhra wa hiya qawluhum anna qira'ata subhanaka ba'da at-takbirati al-ula min sunan as-salati 'ala al-janaza. Daga cikin abun mamakin nan suka ce karanta subhanaka subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduka la ilaha ghayruk bayan kabbara ta farko, wannan yana cikin sunnonin sallar gawa in ji su. Ma annahu la asla lidhalika fi sunnah, kuma wannan baya da asali a cikin sunna tunda annabi bai karanta du'a ul istiftahi ba a cikin sallar gawa. Kama taqaddama at-tanbihu ala zalika, kamar yadda fadakarwa ta gabata dangane da hashiya ta 119. Faqad jama'u bayna ithbati ma la asla lahu fi sunnah wa inkar mashru'iyyati ma warada fiha. Yace sai suka hada laifi biyu, wani abin da sunna bata zo da shi ba suka ce ayi, wanda sunna ta zo kuma suka yi ƙoƙarin su rushe shi. Shi kaga wani ayyukan mamaki. Fa in qulta qad qala al-muhaqqiq Ibn al-Humam fi Fath al-Qadir. Wato Fath al-Qadir ba na tafsiri ba, wannan littafi ne na fiqhu a mazhabar Hanafiya. Shi Ibn al-Humam ya faɗa cikin littafin sa Fath al-Qadir, ya ce qalu la yuqra'u al-Fatiha. Malaman Hanafiya sun ce ba a karanta Fatiha illa an yaqra'aha bi niyyati sana, sai fa in mai karatu zai karanta da niyyar yabo. Walam tathbuti al-qira'atu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce qira'a ta Fatiha ko sura ba su tabbata ba daga annabi. Albani ya ce fa aqulu, to ni ko ga abin da nake cewa, wa hadha al-qawl min misli hadha al-muhaqqiq. Irin wannan magana ta gangaro daga bakin wannan malami da aka san shi da bin diddigin dalili da zurfaffen bincike, a ajabu min kulli ma sabaka, to kuma shi zai kuma zama abun mamaki. Inda wani ba shi bai faɗa ba mamaki, amma shi an san shi da bincike da bin diddigin dalili, kuma ya zo ya faɗi irin wannan magana, to wannan kuma ya zama a ya duk abu ma da ya wuce amma ma bai zama abun mamaki ba kuma sai wannan. Fa inna thubut al-qira'ati anhu mimma la yakhfa ala mithlihi. Tabbatuwar qira'a daga annabi yana daga cikin abin da ba zai koyi ba a wurin irin wannan babban malami da muke magana kai. Ba yadda za a yi ce bai san wannan ba. Ma wurudihi fi Sahih Bukhari, tare cewa abin ya zo cikin Sahih Bukhari, ba ma wani koyayyen littafi ba na lungu sosai, ballan sana ce mas'alar ta buya. Wato kaga su a wurin su ya za a ce ga malami bai taba karanta Bukhari ba? Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, waɗannan dai littattafan sunna din guda shida ya kamata a ce in dai malami ne mutum ya bi ta kansu. In hadisi Mu'jam at-Tabarani al-Kabir ko as-Sagir ko al-Awsat, to a ce yana loko da yawa, ba kowa ne zai kai gare shi ba. Amma hadisi na cikin Bukhari ka ce baka taba jin shi ba, su wannan abu mamaki ne wannan, dan me za a ce haka? So kaga abubuwan mu daidai yanzu kam sai dai Allah da ya wallahi musta'an kawai. Yace gashi abin ya zo cikin Bukhari wa ghairihi da wannan sa mimma sabaqa bayanuhu, tunda an ce Tirmidhi ya rawaito, waye ya rawaito har ƙarshe, An-Nasa'i ya rawaito. Walidhalika fa innahu yaghlibu ala dhann, dan haka abin da yake rinjaye bisa ga zato, annahu yushiru bi zalika ila anna al-hadith la yanhadu dalilan. Shi dai a fahimtar sa wannan hadisi bai zama dalili da za a tabbatar da sunnancin karanta Fatiha ba. Wannan hadisin kadai bai wadatar ba, baya iya zabura ya zama dalili ala isbat al-qira'a, a bisa ga tabbatuwar sunnancin karatun Fatiha, li qawlihi fihi, kawai wai dan an ce sunna yana ganin wannan ba zai yi ba. Kuma yayi hakan ne bina'an ala al-khilaf alladhi sabaqa an zakarnahu, Dan yin gini akan sabanin da muka faɗa cewa waɗansu ma daga cikin sahabbai sun ce za a yi, waɗansu sun ce ba za a yi ba. An gane ku? To sai me? Fa in kana al'amru kama nazunnu, in wannan zaton da muke yi shine yasa ya faɗi waccan magana, fa hadhihi ajibatun ukhra, to wannan kuma sai ƙara zama wani abu mamaki na daban. Fa inna mazhabahu, dan sananne ne a mazhabarsa ta Hanafiya, anna qawla sahabi sunna fi hukm al-musnad al-marfu' ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabi ya ce yana daga sunna, to daidai yake da hadisi marfu'i zuwa ga annabi, kama taqaddama naqaluhu min kitabihi at-tahrir, kamar yadda mun ciro hakan a cikin maganarsa a littafin sa at-tahrir. Wa qad jaraw ala zalika fi furu'ihim, a haka suka gina furu na mazhabarsu. Fa kul masalan fi zalika al-mas'alata al-atiyata, ɗauki wata mas'ala da ke tafe. Qala fil hidaya, ya faɗa cikin littafin hidaya, ya ce idza hamalul mayyita ala sarir, su yan uwan mamaci ko abokanansa in sun dora shi a bisa ga tana da suna makara, aka zo bi qawaim al arba, to za su ci makaran da ta dukkan ɓangarorin ta guda huɗu, ko ta kusurwa daga cikin kusurwa guda huɗu. Wato shine sunna wajen ɗaukar mai gawa. Sai ya ce bizalika waradat sunna, da haka kuma sunna ta zo. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce as-sunnatu an yahmilaha rajulani, a'a, sunna wajen ɗaukar gawa mutum biyu ya kamata su ɗauka. Ya ɗau mutum biyu, ya ɗau hasabiqu ala asli unuqihi, shi wanda yake gaba idan ya daga makarar sai dora ta akan nan, akan kafadunsa. Kun gane? Wasani ala asli sadrihi, shi kuma na baya sai ya dora akan kafadunsa daga gaba. Kaga wancan ya dora ɗaya sandan daga nan, ɗaya sandan daga nan, shi kuma wannan din ya dora daga nan, haka za su su biyu. Ko Shafi'i ya ce wannan sunna ce, wannan sunna ta Shafi'i kam inda ta inganta ai za a ji, ko ba haka ba? Musamman idan aka samu waɗanda Allah ya ba su jiki suna da nauyi, to kuma gashi mutuwa ma tana kara mutum nauyi, dama jikinsa ga yayi nauyi, to kaga ai za a ji. Fa qala Ibn al-Humam, Ibn al-Humam ya ce fi sadad raddi ala ma nasabu ila Shafi'i, wajen ƙoƙarin yin raddi kan wannan magana da aka jingina Shafi'i, ya ce wa qad saha an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama khilafu ma zahabu ilayhi. Yo mu dai ya inganta daga annabi sabanin wannan abin da su suka tafi. Su in sun ce a wurin su mutum biyu ke ɗauka, mu abin da magani a sunnar annabi sama da mutum biyu suke tarayya wajen ɗaukar gawa. Wato abin da Albani yake so ya ce, tun da dai shi kai shi Ibn al-Humam ya yadda ya raddi kan wata magana da aka jingina Shafi'i saboda ta zama kishiyar abin da ya tabbata daga bakin annabi, to shi ma sai mu masa raddi kan wata fatawa da ya tafi dan ta zama kishiyar abin da ya tabbata daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake so ya ce kenan, tunda a can yayi raddi, ya yadda duk wanda ya saba annabi ai masa raddi, to shi ma nan ya yadda mai masa raddi. Kun gane? Sun masaka.
ثم ساق من طريق أبي عبيدة عن أبيه عبد الله بن مسعود قال: من اتبع الجنازة فليأخذ بجوانب السرير كلها فإنه من السنة. رواه ابن ماجه والبيهقي. قال ابن همام: فوجب الحكم بأن هذا هو السنة، وإن خلافه إن تحقق من بعض السلف فلعارض.
Yace Albani ya ce sannan sai ya koro mana wani hadisi ta hanyar Abu Ubaida daga mahaifinsa, daga Abdullahi, da wato daga mahaifinsa Abdullahi dan Mas'ud. Kun gane? Abdullahi dan Mas'ud ya ce man ittaba al-jinaza falyakhudh bi jawanibi as-sarir kulliha fa innahu min as-sunnah. Wanda ya zo ɗaukar gawa ko zai bi gawa, to ya kama kowane ɓangare cikin ɓangaren da ya samu dama daga ɓangarorin makara din, ko dama ko hagu ko gaba ko baya. Kai ka kama can, yan uwanka su kama can, wannan ya kama can, har a ɗauka a daga. Yace fa innahu min as-sunnah. Idan Abdullah da Mas'ud ce hakan shine sunna. Kun gane ai? Ibn Majah ya rawaito da Baihaqi. Ibn Humam sai ya ce fa wajaba al-hukmu bi anna hadha huwa sunnah. To ya zama mu hukunta cewa wannan sunna ce, duk da cewa ko ba aikin annabi ba ne, aikin waye? Ba maganar annabi ce, maganar waye? Maganar sahabi dan Mas'ud. Amma ya yadda tunda sahabin ya ce muna sunna, to wannan yana nufin mai sunnar annabi. To me yasa ya yadda da wannan a nan bai yadda da wancan ba a karatun Fatiha wajen gawa? Abinda Albani yake so ya ce kenan. Yace wa inna khilafahu in tahaqqaqa min ba'd salaf. Ibn Humam ya kara bayani cewa sabanin hakan ko da ya faru daga wani ɓangare na salaf fali aridin, to me yawa suna da wani mu'arid a wurin su, amma dai sunna din shine Ta ko ina iya kama gawa, ba wai mutum biyu ba, ɗaya ya ɗora ala asali unuqihi, ɗaya kuma ala sadarihi, kamar yadda Shafi'i ya ce. Wannan bai tabbata ba daga sunna ke. Malam Albani shi ne.
فانظر كيف جعل قول ابن مسعود من السنة في حكم المرفوع ولم يجعل قول ابن عباس كذلك، فهل مصدر هذا التناقض السهو أم التعصب للمذهب؟ عافانا الله منه.
Albani ce to ku duba ku gani, kaga yana masa hukunci ne da maganganunsa. Shi Albani ba wai na hukunci ba ne shi a karan kansa, a'a, a can ya ce kaza, a can ya ce kaza, ya ɗauko ya hada masa. Sai ya ce fanzur kaifa ja'ala qawla ibn Mas'ud min sunna. Dubi yadda ya ɗauki maganar Abdullah dan Mas'ud cewa min sunna, ya sa ta daidai da hadisi marfu'i fi hukm al-marfu, wa lam yaj'al qawl ibn Abbas kadhalik. Amma maganar Abdullah dan Abbas ko min sunna kuma ita ya kiyasa ta daidai da hadisi marfu'i. Sai fa hal masdaru hadha tanaqud as-sahw, shin abin da ya kawo wannan tuka da warwara rafkanuwa da mantuwa, am ta'assub lil mazhab, ko ra'ayin daga wani mazhaba? Afana Allah minhu. Ya zaka ce shi ne shi da Albani bai yanke ba, ya shigo da abin a cikin zigar tambaya. Idan ka kyautata zato ga malami sai ka ce menene? As-sahwu kenan, rafkanuwa ce. Idan ka so kuma ka yi takife sai ka ce menene? Ra'ayin daga wani mazhaba ne. To kaga bai kamata mu hukunta shi akan haka ba, duk da cewa an san yan Hanafiya suna da wannan, ko ba haka ba? Sai fa in mutum ya samu karina wanda ta nuna lalle hakan ne, to sai ya ɗauka hakan ne. Eh, sai ya ɗauka hakan ne. Wannan kuma ya zama min ba kowane mutum zai iya daidai, zai iya yin kuskure kenan, ko da ko babban malami ne. Wa hadha
وهذا على فرض صحة ذلك عن ابن مسعود رضي الله عنه، فكيف وهو غير صحيح؟ لأنه منقطع. أبو عبيدة لم يدرك أباه كما في الجوهر النقي لابن التركماني الحنفي، ولذلك أعرضت عن إيراد هذه السنة المزعومة في كتابنا هذا، كما أعرضنا عن مقابلها المنسوب للشافعي لعدم وروده.
Shikenan Albani ce to ko wannan ma da muka kawo waɗannan a bisa ga ra'ayinsa ne shi muke hukunta shi. Hada ala fard sihhati zalika an Ibn Mas'ud, wato muna kaddara cewa hakan ya inganta daga Abdullah dan Mas'ud. In har ya inganta to ya zama kai Ibn al-Humam kai tufka da warwara a karan kanka, dan ka mayar da faɗin Abdullah dan Mas'ud min sunna daidai da hadisi marfu'i, amma ka ji ka ɗauki maganar Abdullah dan Abbas min sunna daidai da hadisi marfu'i. To wannan fa idan ma maganar Abdullah dan Mas'ud ta inganta, fa kaifa huwa ghairu sahih? To ai maganar sa ko bata ma inganta ba, li'annahu munqati, dan hadisi ne munqati. An gane ko? Saboda me ya ce Abu Ubaida lam yudrik abahu, shi Abu Ubaida dan Abdullah dan Mas'ud bai riski mahaifinsa ba, abin nufi bai girma da shi har yayi wayan da zai iya koyan hadisi a wajensa ba. Kaga da ya tashi ne ya ji wani ya ce masa babansa ya ce kaza, to shi ko bai faɗi wannan wanan ba wanda shine wasita bainahu wa bain abihi fi riwayati hadha al-athar. To kaga hadisi ya zama munqati, wa kullu ma lam yattasil bi ali isnaduhu munqati wala awsal. Hadisin bai riga munqati kuma yana daga cikin hadisi da'ifi. Yace Abu Ubaida lam yudrik abahu kama fil Jawhar an-Naqi libn al-Turkumani al-Hanafi, ولذلك أعرضت عن إيراد هذه السنة المزعومة. ده haka Albani ce da haka wani na kawar da kai ban kawo wannan sunna da ake rai cewa sunna wace, don na san bata inganta ba. Da haka kenan ƙofa a buɗe take kawai ka ɗauki makara ta duk inda kake so, ko ta san ko ta san ko ta san. Ba wai dole sai an samu wani adadin mutane wani ya tsaya wannan kusurwar wannan kusurwar kusurwa guda huɗu ko ina sai an samu mutane ba. A ba lalle ba ne ba, kuma sai an yi wancan abu da ake zingina shafi ba. Ta ko ina aka iya ɗauka, in mutum ɗaya ma zai iya cicciɓan makara shi kaɗai ya ɗauka bai haramun ba. In mutum ɗaya ba zai iya ɗauka shi kaɗai ba tare da yayi igirgire da gawan ko ya jefar da ita ta wulaƙanta ba, shi kenan ya ɗauka. Ina ba da kuma fahimta. Ce da haka na kawar da kai daga wancan sunna da ake riya cewa daga annabi ne. Kama aradna an muqabiliha al-mansub li-Shafi'i li'adami wurudi. Kuma ɗaya ɓangaren kuma da ake ce Shafi'i ya faɗa, shi ma na kawar da kai ban ambace shi ba a wannan littafin nawa, saboda shi ma bai tabbata ba cewa ma Shafi'i ya faɗa haka, ko kuma bai tabbata dai daga sunna ba. Thumma inna ziyarata al-ula
ثم إن الزيادة الأولى في الحديث قد رواها أبو يعلى أيضا في مسنده كما في المجموع للنووي، وقال إسناده صحيح، وأقره الحافظ في التلخيص. واستدل النووي رحمه الله بهذه الزيادة على استحباب سورة قصيرة، وليس في الحديث ما يدل على كونها سورة.
فلعل الدليل على ذلك ما تقدم من طلب الاستعجال بالجنازة إلى قبرها، والله أعلم.
Ma Albani bayan ya gama waɗannan sai ya sake cewa ziyada ta farko da suke cikin hadisi, har yanzu muna magana akan hadisin ma, hadisin Abdullah dan Abbas da muka fara shi. Ziyada ta farko da take cikin hadisin Abu Ya'la ya rawaito ta a cikin Musnad ɗinsa, kamar yadda ya zo cikin Mujma al-Majmu' na Imam an-Nawawi, kuma ya ce sanadi sahihi ne. Al-Hafiz a cikin littafin Talkhis ya tabbatar da haka. Ya shahara da wannan suna Talkhis al-Habir, amma an sake buga littafin sabuwar bugawa wanda dan uwa Dr. Muhammad Sani ya tabbatar da hakikanin sunansa. Littafin ya fito cikin juz'i 6 ko na makamancin haka. Yanzu haka ana sayar da shi a Saudiya, bai riga ya ƙara sunan baki. واستدل النووي بهذه الزيادة على استحباب سورة قصيرة. Ko juz'i 6 ko wani adadi na manta tunda bai zo nan hannun mu ba da. واستدل النووي بهذه الزيادة على استحباب سورة قصيرة. إمام النووي يا كف حجة da wannan ziyada akan cewa mustahabi ne a karanta gajeriyar sura. Shi Imam an-Nawawi da ya ce za a karanta Fatiha sai ce wa suratin qasira, da sura yar gajeruwa. Mustahabi ne karanta sura gajeruwa. To ana Albani ce wa laysa fil hadisi ma yadullu ala kauniha qasira. Shi da hadisi ya ce mana sura, amma ba abin da ya nuna cikin hadisin cewa gajeriya ce ko doguwa ce. An ƙyale sura mutlaka. In za ka karanta doguwa ka karanta, in za ka karanta gajeruwa ka karanta, amma ba a ce dole sai kasira. Kun gane? Fala'alla dalila ala zalika ma taqaddama min talab al-istijal bil janaza. Mai yiwa abin da kawai za a iya fakewa da shi wajen surar ta zama gajeruwa shine a hadisan baya mun karanta manzon Allah ce asri'u bil janaza, ai gaggawar kai mamaci kabarinsa. To kaga in ka karanta doguwar sura wannan zai bayi zuwa ga mai rashin yin gaggawa din. Amma in karanta gajeruwa to sai in za a fake da wannan. Amma a riwayar hadisin Abdullah da Mas'ud a dan Abbas ba abin da ya nuna cewa sura ta zama gajeruwa. Kun gane? Allahu a'lam. Sai mas'ala ta gaba.
ويقرأ سرا لحديث أبي أمامة بن سهل قال: السنة في الصلاة على الجنازة أن يقرأ في التكبيرة الأولى بأم القرآن مخافتة، ثم يكبر ثلاثا، والتسليم عند الآخرة. أخرجه النسائي وغيره بسند صحيح كما تقدم في المسألة 74، الحديث الخامس في الفقرة ألف.
Mumtaz. Sannan can wurin duk ma'araka ɗin da muka wuce a baya ana magana akan me? Karatun Fatiha da sura sallar gawa. Mun fitar sakamakon za a yi ne, za a karanta. To amma yanayin karatun a bayyana ne ko a sirrance? Sai ce wa yaqra'u sirran. Ko ka ce wa yaqra'u sirran, idan ka ce wa yaqra'u sirran kana nufin ai al-musalli, ko wa yuqra'u sirran, za a yi karatun ne a sirrance. Li hadisi Abi Umama ibn Sahal, domin hadisin Abu Umama ibn Sahal ya ce as-sunnatu fi salati ala al-janaza, sunna dangane da sallar gawa, an yaqra fi takbirati al-ula bi umm al-Qur'an. Shi masallaci zai karanta a bayan kabbaran farko zai karanta Fatiha mukhafatatan asarrance, thumma yukabbiru salatan, sannan zai kabar bari guda uku daga baya, wa taslimu inda al-akhirah, sallama kuma za ta zo na ƙarshen kabbara ta uku. Wato idan hada ga kabbara ta farko ga guda uku ya zama kabbara na huɗu. Adadin takbira da mun riga mun faɗi yadda ake iya su a sunna, ko huɗu ko biyar ko har zuwa kabbara na tara, kuma yadda muka karanta a baya. Wannan hadisi Imam An-Nasa'i ya rawaito da wannan sa kamar da riga ya gabata a can mas'ala ta 74 a can baya. Ma'ana dai za a yi karatu na sallar gawa a mai a sarance, amma can Abdullahi dan Abbas ya karanta a bayyana dan karanta su dan ya nuna mutane ana iya yi. Wato kenan ba kullum kuma haka mutum zai yi ta yi ba. Na'am.
ثم يكبر التكبيرة الثانية ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم لحديث أبي أمامة المذكور أنه أخبره رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن السنة في الصلاة على الجنازة أن يكبر الإمام ثم يقرأ بفاتحة الكتاب بعد التكبيرة الأولى سرا في نفسه، ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويخلص الدعاء للجنازة في التكبيرات الثلاث لا يقرأ في شيء منهن، ثم يسلم سرا في نفسه حين ينصرف عن يمينه. والسنة أن يفعل من وراءه مثل ما فعل إمامه. أخرجه الشافعي في الأم، ومن طريقه البيهقي وابن الجارود عن الزهري عن أبي أمامة. وقال الزهري في آخره: حدثني محمد الفهري عن الضحاك بن قيس أنه قال مثل قول أبي أمامة.
أنه قال مثل
أنه قال مثل قول أبي أمامة. قال الشافعي رحمه الله: وأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يقولون بالسنة والحق إلا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى.
انتهى. ثم يكبر التكبيرة الثانية. Bayan ya kammala karatun Fatiha da sura sai ya yi kabbara ta biyu. Wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, a nan kuma sai salatin annabi. Li hadisi Abi Umama al-mazkur, saboda hadisin Abu Umama wanda an ambace shi a baya. Annahu akhbarahu rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum cikin sahabban annabi ya bashi bayani, ya bashi labari anna sunnata fi salati ala al-janaza an yukabbira al-imamu, sunna dangane da sallar gawa liman zai kabbara, ثم يقرأ فاتحة الكتاب, sannan ya karanta Fatiha ba da takbiratul ula, bayan kabbara ta farko, sirran fi nafsihi, zai karanta ta a sirrance a karan kansa. Thumma yusalli ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya salati ga annabi, yana nufin bayan ya kabbara ta biyu. Wa yukhlisu du'a, yake banci mamaci da addu'a lil janazati a lokacin da yake sallar gawa din. Yukhlisu du'a lil janaza, yake keɓance addu'a sa ga mamaci fi takbiratis salat, a kabarbari guda uku. La yaqra'u fi shay'in minhunna, ba zai karanta wani abu na alqur'ani ba a cikin kabarbari guda uku banda ta farko. Thumma yusallimu sirran, sannan ya sallama a sirrance fi nafsihi a karan kansa, hina yansari, lokacin da ya kammala addu'ar ko lokacin da yake son ya kammala sallah din, an yaminihi damansa, zai assalamu alaikum a damansa. Wa sunnatu an yaf'ala man wara'ahu mithla ma fa'ala imamuhu, sunna ita ce wanda yake bayan liman zai daidai da abin da liman yi. Ma'ana kabbara farko liman yayi Fatiha da sura, kai ma za ka Fatiha da sura. Yayi kabbara ta biyu da salati ga annabi, kai ma haka. Yayi kabbara ta uku zai addu'a ga mutum, kai ma za ka addu'a ga mutum. Ya zo wajen sallama, yayi sallama a sirrance ya a damansa, kai ma za ka yi sallama a sirrance a damanka. An gane ku? To kila wadansu za su ce to idan ya sallama a sirrance ya za a yi a san yayi? Wanda suke sahun gaba da sun ga ya dan yi haka sun san yayi mai. An Zuhri an Abi Umama, ta hanyar sa ne ma Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaito sanadin da Imam Shafi'i ya amfani da shi, haka Ibn al-Jarud daga Zuhri daga Abu Umama. Qala Zuhri fi akhirih, Imam Zuhri a ƙarshen hadisin ya ce, ko ƙarshen sanadin ko ƙarshen hadisin, haddathani Muhammad al-Fihri an ad-Dhahhak ibn Qais annahu qala mithla qawli Abi Umama. Zuhri ya kawo wani sanadin ya ce Ad-Dhahhak ibn Qais ya faɗi magana kwatan kwaciyar ta Abu Umama. Abu Umama ya ce anna sunnata fi salati, kaga can gurin da ya kara tabbatar mana dai wannan hadisi hukuncin hadisi ne marfu'i. Qala Shafi'i rahimahullah wa ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallam, Shafi'i ya ce sahabban annabi la yaquluna bis sunnati wal haqqi, ba sa cewa abu kaza sunna ne, abu kaza gaskiya ne, illa li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam insha Allah ta'ala. Yace insha Allah, duk inda kaji sahabi ya ce sunna ko ya ce gaskiya ne, to yana nufin hadisi marfu'i ke, inji Imam Shafi'i. Wa akhrajahu huwa.
وأخرجه الحاكم وعنه البيهقي إلا أنه قال: أخبرني رجال من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والباقي نحوه. وفيه الزيادتان. وزاد في إسناده الثاني حبيب بن مسلمة كما تقدم في رواية الطحاوي في المسألة المشار إليها آنفا. ثم زاد الحاكم: قال الزهري: حدثني بذلك أبو أمامة وابن المسيب يسمعه فلم ينكر ذلك عليه، وقال: صحيح على شرط الشيخين، ووافقه الذهبي وهو كما قال.
Jamil. Imam al-Hakim ya rawaito daga gare shi kuma Baihaqi ya rawaito, illa annahu qala, sai dai shi Baihaqi ya ce akhbarani rijalun min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sanadinsa a ƙarshe abin da aka ce kenan. Wal baqi nahawu, amma ragowar duk kamar yadda Hakim ya rawaito. Wa fihi ziyadatan, amma akwai ziyada guda biyu. Zada fi isnadihi Thani Habib ibn Maslama, a sanadin sa na biyu sai ya ƙara wannan mutumin ɗaya daga cikin ruwat, Habib ibn Maslama, kama taqaddama fi riwayat at-Tahawi, kamar yadda ya riga gabata a riwayar Tahawi.
Fil mas'alati al-mushara ilaiha anifan, a mas'alar da muka nuni zuwa gare ta, mas'ala ta 74. ثم زاد الحاكم، إمام الحاكم قال زيادة كما قال الزهري: حدثني بذلك أبو أمامة وابن المسيب يسمع. أبو أمامة ya faɗa min wannan hadisin a daidai lokacin Sa'id ibn al-Musayyib yana saurare, yana ji. Kaga wannan wani abu ne shi ma a cikin sanadi wanda yake ziyada. Falam yunkir zalika alaihi, ba tare da yayi masa inkari ba lokacin da yake faɗa ba. Wa qala sahihun ala shart shaykhain, Hakim ce hadisi ne sahihi bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Wa wafaqa az-Zahabi, Zahabi yayi tarayya da shi wajen wannan hukunci. Wa huwa kama qala Albani, ce abin da ko suka faɗa haka ne, hadisin sahihi ne bisa ga sharadin Bukhari da Muslim. Wa zahir qawlihi.
وظاهر قوله بعد أن ذكر القراءة ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ويخلص الدعاء للجنازة في التكبيرات الثلاث أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم إنما تكون بعد التكبيرة الثانية لا قبلها، لأنه لو كان قبلها لم تقع في التكبيرات بل قبلها كما هو واضح. وبه قالت الحنفية والشافعية وغيرهم خلافا لابن حزم والشوكاني.
Jamil. Wa zahir qawlihi ba'da an zakara al-qira'a thumma yusalli ala an-nabi, bayan ya ambaci karatun Fatiha sai ya ce me? Thumma yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa yukhlisu du'a lil janazati fi takbirat as-salat. Yace abin da yake nufi da wannan, anna salata ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, yin salati ga annabi a cikin sallar gawa, inna ma takunu ba'da takbirati thaniya la qablaha, za a yi ne bayan kabbara ta biyu ba kafin kabbara ta biyu. Kun gane? Li'annahu law kana qablaha lam taqa fi takbirati bal qablaha, domin inda a ce ana yin salatin ne kafin kabbarar ta biyu, da ba za a ce summa yusalli ala nabi fi takbirati ba, sai dai ce mai qabla takbirat. Amma tun da ya ce fi takbirat, yana nufin ba'da takbirat thaniya. Ina ba ta kun fahimta. Kama huwa wadihun, kamar yadda yake a fili ga wanda ya lura. Wa bihi qalat al hanafiyya, akan hakan ma su ma Hanafiya suka ce za a yi wato salati ga annabi ana yin sa ba'da takbira as-thaniya. Wa shafi'iyya, haka shafi'iyya suka tafi akai, wa gairuhum da wani su, khilafan ibn Hazm, sabanin abin da shi Ibn Hazm ya tabbatar shi kuma a littafin sa, wa Shaukani da Shaukani, sabanin abin da suka tabbatar. Amma wannan abin na cewa za a yi kabbara, ai za a yi salati ga annabi bayan kabbara farko, to shine abin da sunna ta tabbatar. Sai ce mai
وأما صيغة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الجنازة فلم أقف عليها في شيء من الأحاديث الصحيحة، فالظاهر أن الجنازة ليس لها صيغة خاصة، بل يؤتى فيها بصيغة من الصيغ الثابتة في التشهد في المكتوبة.
Mumtaz. Yace sigar da za a yi amfani da ita wajen salati ga annabi a sallar gawa, falam aqib alaiha fi shay'in min al-ahadith sahiha, a iyakacin bincike na ban ga wata sabuwar siga ta daban ba da za a yi wa annabi salati a sallar gawa. Fa zahir, dan haka dai zahirin abin da yake fili, annal janazata laysa laha sigatun khassa, sallar gawa ba ta da wata keɓantacciyar sigar salati, bal yu'ta fiha bi sighatin min as-siyagh thabita, za a kawo ɗaya daga cikin sigogi da suka tabbata fit tashahhudi wajen karatun tahiyya fil maktuba a sallar farilla. To kaga waɗannan kuma ya ambace su a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam wajen siga bakwai ce ko zuwa takwas, kowace mutum ya amfani da wajen salati ga annabi, to ita ce tabbatacciyar siga da annabi ya karanta. Kun gane? A ƙasa ya yi hashiya da ya ce fil ahadith sahiha, sai ce ruwaya an ibn Mas'ud sigatun qaribatun min salati al-ibrahimiyya. An rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yana amfani da wata siga wadda ta yi kama da ta salatul Ibrahimiyya, lakin na sanadaha da'ifun jiddan, sai dai sanadin ta zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud da'ifi ne ƙwarai, wala yushtagalu bihi, dan haka ba za a shagalta ma da ita ba. Wa qad saqa as-Sakhawi fil qawl al-badi', al-Imam as-Sakhawi ya kawo wannan siga ta Abdullahi dan Mas'ud a cikin littafin sa al-Qawl al-Badi', wa Ibn al-Qayyim fi Jala' al-Afham, haka Ibn al-Qayyim ya kawo ta a cikin littafin Jala' al-Afham fi salati ala khair al-anam. Wa qala, ya ce fal mustahabu an yusalli alaihi sallallahu ko an yusalla alaihi sallallahu alaihi wasallam fil janaza, mustahabi ne yawa annabi salati a cikin sallar gawa, kama yusalla alaihi fi tashahhud, kama yadda ake masa salati a wajen karatun tahiyya, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam allama zalika ashabahu, Domin annabi ya koya wa sahabbansa lamma sa'aluhu an kayfiyati salati alaihi, lokacin da suka ce ya zami maka salati, sai ce qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad zuwa ƙarshe. Wannan sai nuna shine salatin da annabi ya koyar da bakin sa. Duk wani salati da za ka kawo ba wannan ba, a inda annabi ya ce kai salati, to kamar baka ansa umarninsa ba kenan, ko a tahiyya ko a sallar janaza, dole ka yi da siga ta salatar Ibrahimiyya. Kun gane ne? Ya sake yin hashiya ta biyu da ya ce mutum zai karanta ɗaya daga cikin sigogin da suke tabbatattu a tashahhud fil maktuba a sallar farilla. A ƙasa sai ya ce wa hiya sab'u siyar, sigogi ne guda bakwai, awratuha fi sifati salatin nabi, na kawo su a cikin littafin sifati salatin nabi. Fanzur lahu tab'a al-jadida, ka yi bincika bincika shi gani a cikin sabuwar ɗaba'a da aka yi masa, as-sadira min maktabatil ma'arif, wadda ta zo daga madaba'ar maktabatul ma'arif. Wato kaga sigogi ne guda bakwai da malam Albani ya ƙoƙarin tato su cikin hadisai ya faɗi cikin wannan littafi. Yana daga cikin alherin littafin taƙaice maka dogon zango, abin da kai sai kayi bincike na shekaru ya tattare maka shi, kawai ka je ka same shi a araha ka ɗauka kai aiki da shi. Karanta mana wannan mas'alar sai mu tsaya a kanta.
ثم يأتي ببقية التكبيرات ويخلص الدعاء فيها للميت لحديث أبي أمامة المتقدم آنفا، وقوله صلى الله عليه وسلم: إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. أخرجه أبو داود وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والبيهقي من حديث أبي هريرة، وصرح ابن إسحاق بالتحديث عند ابن حبان.
Jamil. Mas'ala ta gaba, sun ya ci bike shi takbirat. Bayan ya kabbara ta biyu ya kawo salatin annabi ko to kuma sai ya kawo ragowar kabbarorin. Wa yukhlisu du'a fi halil mayyit, cikin su zai keɓanci mamaci da addu'a, saboda mai hadisi Abi Umama al-mutaqaddimi anifan, saboda hadisin Abu Umama wanda ya gabata tun dazu, wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin annabi, idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu du'a. Wato hujja bi ce a nan ya kawo hadisin Abu Umama hujja ne, sannan kuma ga wannan faɗi na annabi. Shi yasa na ce muku li hadisi Abi Umama al-mutaqaddimi anifan wa qawlihi, ay wa li qawlihi kadhalika, idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu du'a. Dan za ku ga mamaci sallah, kun zo yi masa sallah, to ku keɓance shi da addu'a. Wannan hadisi Abu Dawud da rawaito shi da Ibn Majah da Ibn Hibban fi sahihi min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abu Huraira. Wa sarraha Ibn Ishaq bit hadith inda Ibn Hibban. To a cikin sanadinsa akwai rawi mai suna Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar. To shi rawi ne mudallis, tunda Albani shi malamin hadisi ne ya san me yake so ya ce. Karo ne ce ya malam Albani zaka inganta hadisin bayan a sanadinsa akwai Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar wanda mudallis ne, kuma hadisin ya zama da'ifi kenan. Sai ce ai sarraha bit tahdith, yana ajin almudallisuna min al-ruwa, wanda idan sun ce haddathani to hadisin sa ya tsira, amma da zai ce an, to hadisin sa ya zama da'ifi. Shi yasa a nan kaga sai magana ta yaran malaman hadisi, sai ce wa sarraha Ibnu Ishaq bit tahdith inda Ibn Hibban. A riwayar Ibn Hibban shi Ibn Ishaq ya ce haddathani, da haka hadisin sa ya zama mai sahihi. Da kawai cewa ya an, to kaga hadisin sa ya zama da'ifi, da ana jin tsoron yayi tadlis. Qala Sindi ay khussuhu bid-du'a, da ya ce akhlisu lahu du'a, me ma'ana akhlisu lahu du'a? Ma'ana ku keɓance shi da addu'a. Wa qala al-Munawi, al-Imam al-Munawi ya faɗa cikin Faidul Qadir sharhin Jami' al-Saghir, ay ud'u lahu bi ikhlas wa huduri qalbi, ku yi wa mamaci addu'a da ikhlasi kuma zuciyarku na halarce wajen kalmomin da kuke faɗa da ma'anar da kuke so ta tabbata game da shi. Kun gane wannan shine ma'anar fa akhlisu lahu du'a. Kar ka je kana sallar gawa zuciyarka ta gafala, ko baka san kalmar da kake faɗa ba, ko ma baka yi masa addu'a ba. Kana sallar gawa amma kana cewa Allahumma ghfir li wa liwalidayya, kaga shi ba mutum baka ce masa komai ba, kai ka ce a gafarta maka da iyayenka. A'a, ka keɓance shi da addu'a. Kun gane ai? Li'anna al-maqsud bi hadhihi as-salah inma huwa al-istighfar wa shafa'atu lil mayyit. Dan maqsudin yawa mamaci sallah shine nema masa gafara da ƙoƙarin cetonsa, da ƙoƙarin ceto, tabbatar da cetonsa. Wa inna ma yurja qabuluha inda tawaffur al-ikhlas, ana ko sa ran a karɓi ceton ne da ka nema a ansa maka idan ikhlasi ya samu, wal ibtihal, idan kuma ka kaskantar da kai wajen yin addu'a.
ولهذا شرع في الصلاة عليه من الدعاء ما لم يشرع مثله في الدعاء للحي. Da haka a sallar gawa aka shar'anta wani nau'ika na addu'a irin wanda ba shar'anta yin amfani da su ba dangane da yawa rayaye addu'a. قال ابن القيم، ابن القيم ya ce hadha yubtilu qawla man za'ama ana mayyit la yantafi bid du'a. Wannan na nuna mana cewa maganar waɗanda suke cewa wai mamaci baya amfanuwa da addu'a shirme suke yi. Tun daga ta annabi ya ce idza sallaitum ala al-mayyit fa akhlisu lahu du'a, da baya amfanuwa da ita ta ke bance shi. Kun gane? Qultu wa fi riwayat al-hakim min hadith Abi Umamata al-mutaqaddim wa yukhlisu as-salata fi at-takbirat ath-thalath. Riwayar hadisi na Abi Umama daga Hakim a littafin Hakim kai ya ce wa yukhlisu as-salata fi at-takbirat ath-thalath, zai tsantsanta yin addu'a a kabbarori guda uku. Fa salatu huna, abin da yake nufi da as-salatu a wannan hadisi bi ma'ana addu'a, ana nufin addu'a. Bi dalil ar-riwayat al-ula, dan riwayat ta farko ta ɗaya riwayat kuma ta fassara haka da ya ce wa yukhlisu du'a, sai nuna ashe wa yukhlisu salata, as-salatu hiya du'a, li'anna asla ma'ana as-salati fi al-lugha, asalin ma'anar sallah a lugha shine addu'a. Fa min ghara'ib at-tafsir ma fi al-qawl al-badi, yana daga cikin bakin tafsiri da na gani a littafin qawl al-badi da ya ce wa yukhlisu salata ay yarfa'u sautahu fi salatihi bit takbirati salat. Shi sai fassara shi da cewa ya riƙa daga muryarsa wajen yin kabbara in zai kama gurin sallah da shi ake nufi yukhlisu salata. Malam Albani ce wannan kuskure ne, kuskure ne. To sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe. Wannan sarkin yaƙi yake cewa yanzu zai zama ya halatta a rinka yin addu'o'in nan da komai a fili saboda mutane ba su san abin da ake ba. A'a, kawai abin da za a yi har mutane su sani shine sai a matsanta musu su je makaranta. Yanzu ka duba irin wannan alheri, irin mutanen da ke nan gurin kowa da littafi, ba abin da yake burge ni wajen ɗalibin ilimi idan shi da littafi. To abin da kawai za ka ce sarkin yaƙi, duk wanda ya karatu a nan ya zama mai kawo canji a gosu ƙwarai da gaske. Har a juyin juya hali, a nemi bid'a a rasa, a nemi al'ada a rasa. To ba zai yi kawai dan wannan darasin nan gurin ba, sai duk wanda yake da littafin nan da ya je unguwarsu shi ma yayi an tabbaka, in ya ga ana bid'a ya ce ba haka za a yi ba, ga yadda sunna ta ce. To shi kenan magana ta yi. Allah ya mana gaban ka. Yawa daba akan wanda yayi wa gawa wanka. Wanda yayi wa gawa wanka sunna ne gare shi, shi ma yayi wanka. Wanda kuma aka ɗauki gawa da shi aka je aka binne, sunna ne shi kuma in ya dawo gida ya yi alwala. Wannan hadisi ya nuna haka. Ya ce ya ji wani malami ya ce mutum ba zai yi sallah da wannan kayan na jikinsa ba. To wannan kuma yana neman dalili. Idan kai wa wanka gawa sai tufafin jikinka kuma a ce ba za ta yi sallah ba saboda me? Yi wa gawa wanka kaɗai baya najasta tufafinka, sai in ka taɓa najasa ne sannan za a ce tufafinka sun zama najasa, ba za ka yi wannan ba. Wannan tambaya dangane da Maturidiya. Maturidiya wata ƙungiya ce ta yan bid'a, suna tawilin wani sashi na sunayen Allah da sifofinsa. Wanda yana cewa mace ce ta haifi mata biyu, sai ɗaya daga cikin wannan matan biyu ta haifi ɗa namiji, ɗaya kuma ta haifi mace. Kaga yanzu dangantakar da ke tsakanin waɗannan yara guda biyu za su iya yin aure, tunda ɗan iya ne da ‘yar ƙanwa. Ce to daga baya sai ita wadda ta haifi mace ɗin sai ta mutu, sai kakar yarinyar ta ci gaba da shayar da jikarta. To bayan sun girma za ta iya yin aure Tsakaninta da wannan ɗan. Kun gane ai? Kafin wannan shayarwa ta zo zai iya yiwa su yi aure. To amma yanzu wannan shayarwa za ta iya hana aure? Za ta iya hana aure? Domin dama can jikanta ne. To kuma yanzu sai ta shayar da shi, ko dama can jikanyarta ce kuma yanzu sai ta shayar da ita. To ka'ida idan mace ta shayar da ɗa, ko daga ina wannan ɗan yake a duniya, in ta shayar da shi ya zama daidai da ɗanta da ta haifa. Kun gane ai? Ba za ya yi ta yi aure tsakaninta da shi ba, sannan ‘ya'yanta da ta haifa. Wannan wani diga ne haka. Ba haka ba, ana karatu shi na wani ba haka. ‘Ya'yanta da ta haifa sun zama yayye ko kanne ga wannan ɗan da ta shayar a sanadiyar mai shayarwa. Da haka idan mun kalli ɗanta da ta haifa ya zama daidai a game da wannan ɗa da ta shayar, sun zama yayye ko kanne gare shi, yadda ba zai auri yayyensa ko kannensa ba, ko ba zai auri wannan ba. Ina fatan kuna fahimta. ‘Ya'yan da wannan ‘ya'yan matar suka haifa daidai suke da ‘ya'yan da shi yaron da aka shayar, kamar ‘ya'yansa ne, kamar ‘ya'yan yayansa kenan da ‘ya'yan ƙannansa. Kun gane? To bisa ga haka kakarsu ce da su biyu, wannan yana dangantuwa da ita ta hanyar ɗa, wannan yana dangantuwa da ita ta hanyar ya, sai ta shayar da ɗaya daga ciki. Wannan wanda ta shayar ya zama daidai yake da ɗanta, ‘ya'yanta daidai suke da shi, jikokinta kamar ‘ya'ya ne ga shi wannan wanda aka shayar. Bisa ga haka babu aure a tsakaninsu. Tunda manzo Allah sai ya haramu minan nasabi ma ya haramu min ar-rida, ko ya haramu min ar-rida ma ya haramu min an-nasab, yadda hadisi yake, ya haramu min ar-rida ma ya haramu min an-nasab. To kuma kar ku manta, shayarwa da take tabbatar da haramci ita ce 5 zuwa sama. Idan abu bai kai 5 ba zuwa sama, to haramci bai tabbata ba. Yadda ko take, yaro ya kama yaron ya kama nono ya sha, ko a bashi ko ya kama da hannunsa ya sha, har ya sake dan ganin damarsa ba tare da an ƙwace ba, ya zama ɗaya kenan. Idan aka sake bashi ko ya kama ya sha har ya sake ba tare da an tankwabe daga hannunsa ba, biyu kenan. A yi haka har sau 5 zuwa sama, ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, duk ba sa tabbatar da mai haramci har sai ya kai 5. To wannan ya zama kenan haramci ya tabbata 5 zuwa sama. Amma inda yaro zai kama nonon ya sha, yana cikin sha sai aka ƙwace, sai ya sake kamawa ya mayar a bakinsa. Wannan mayarwar ta biyu cikon na farko ne, har yanzu sunansa sau ɗaya. Ko sau 10 aka ƙwace, ana kwacewa yana mayarwa, duk sunan shi mai sau ɗaya har sai lokacin da shi ya saki dan kansa, to ya zama ɗaya kenan. Kuna fahimta? A yi haka har 5 zuwa sama, to shine ya zama haramci ya tabbata. Tunda Allah ya ce wa akhawatukum min ar-rida'a da nasin Qur'ani ga kuma hadisi na Annabi, yahrumu min ar-rida'a ma yahrumu min an-nasab. Wallahu a'lam. Wannan shine ƙarshen tambayoyin da kuka rubuto. Na'am. Eh, ai mun karanta a baya, baka nan ne, baka bin littafi. Amma ai mun karanta a baya, ba lalle ba ne mutum da ya zai wanka, mutum sama da ɗaya sa iya haɗuwa wajen me, wajen wanka. Me za ku iya tunawa cikin abin da muka karanta a baya da ke nuna haka? Hadisin wa?
Hadisi da aka yi wa manzon Allah wanka ko kuma dai wanda aka yi wa Zainab yarsa? Wanda aka yi wa Zainab, manzon Allah ya ce da masu wankan ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Kaga majmu'a ne min nisa. Manzon ta igsilnaha bil ma'i was sidr. Kalmar igsilna ai umarni ne zuwa ga jama'atu minan nisa. Wato yawanci abin an yi a baya ku riƙa muzakara, za ka kai da kanka za ka iya ba da ansa. Na ban ji ba. Za ka iya bin wa? Za ka iya bin dan bid'a sallar jami'i? In ya iya ba. In dan bid'a ya iya sallah ana iya bin shi. Kuma yin aure babu Ahlus sunna, in ko akwai Ahlus sunna ka je ka bi Ahlus sunna. In babu kowa sai dan bid'a kuma ya iya sallah to sai ka bi shi. Amma in akwai Ahlus sunna to sai ka ƙyale dan bid'ar sai ka je ka bi Ahlus sunna. In kuma dan bid'ar bai iya sallah ba to kuma ba za ka bi shi ba. Wannan kuma ko Ahlus sunna ne in bai iya sallah ba ka bi shi. Balantana kuma dan bid'a. Na.
Lokacin da mutum ya sujjada ta biyu, dan zai dafa hannunsa a ƙasa, sunna ne haka ya dunkule hannun ya
Ajanu kenan, wannan an sha faɗa a cikin mustahabi ne. In kayi kana da sallah, kana da fadalan kayi koyi da annabi, kayi ajanu. In baka yi ba kuma sallah ka kuma ta yi, ba wajibi ba ne cikin sallah. Na'am. Alaikum salam. Sai kai addu'ar ka kai kadai. Lokacin da aka binne shi waɗansu suke cewa a karanto kaza, a karanto kaza, sai ka fita batun su ta Sokotawa, ko ka fita batun su kai ta masa addu'a ka gama kai tafiyar ka. Amma ba sai ka ansa umarnin wanda suke cewa a karanta qul huwallahu uku da karja kun da ilahi ta hiya bakin salihina. Kaga ba in mu muka wannan sai ba wa san annabi. Duk wanda ya tahiya bakin salihina to bai salati ga annabi ba, kalmar shahada ma bai ba. Assalamu alaikum wa ala ibadillahi salihin, to bakin nan babu ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa allahumma salli ala Muhammad. Idan Allah, idan Ahlus sunna ne suka faɗa haka za a yi ta zagin su a gari a ce ba su san annabi. Amma in bid'a suna ta faɗa su kuma tahiya bakin salihina, wai abin da mutane suke fahimta kamar wani lakani ne, daidai bakin salihina in ka wuce to za ba nasara. Subhanakallahumma.